Ɗan mace, littafi na 13. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin ɗan mace, littafi na 13. A littafin da ya gabata, littafi na 12, mun dakata ne daidai inda nan ma ta yi shiru tana ta kallon sa. Ya fito daga toilet ɗin, ya kama hannuwanta ya shiga janta. Sai da ya kai ta gefen bed ɗinsa ya zaunar da ita, idanuwansa cike da tsoratarwa, ya ce, "Nan zaki zauna. Idan kika sake bi na sai na zane ki." A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ya ƙarasa yana zare mata ido, jikinta ya hau ɓari, tana ta kallon sa, bata ce masa komai ba. Ya juya ya tafi. Sai da ya kai bakin ƙofa kamar an ce masa turn. Ya sake ganin ta biye da shi sau da ƙafa. Ransa a ɓace fiye da karan farko ya tsaya ya riƙe waist. Ita ma ta tsaya inda take tana ta kallon shi like ta ga ma sabuwar halitta. Ya jinjina kai cike da ɓacin rai ya ce, "Wato ma ba za ki daina bina ba kenan? Ke haukar naki ma ya nuna miki ki dinga yi tafiya har bayan gida ne? Ki bi mutum?" Ta yi shiru tana ta kallonsa, bakinsa da yake ta motsawa. Ya daka mata tsawa ya ce, "Koma can ki zauna ki jira ni na ce." Anni da ta shigo ɗakin a time ɗin ta ce, "A'a a'a Habibi, ya za ka na mata tsawa? Ka bi ta a hankali mana." Ya ɗago kai ya kalli Anni kamar zai fashe da kuka ya ce, "To Anni, fi sabilillahi sai kawai ta dinga wani bi na duk inda na yi. Na ce ta zauna ta fito, ta fito. Har fa mayar da ita na yi fa ta sake biyo ni." Anni ta yi murmushi ta ce, "To to, yi haƙuri, je ka yi wankan ka, bari na tafi da ita." Ya juya ya banka mata rara ya wuce bathroom ya kulle. Ta tsaya a bakin ƙofar tana ta kallo. Anni ta matso inda take ta kama hannuwanta, ta juya ta kalli Anni, ta sake yi mata murmushi ta ce, "Mu je ko daughter?" Ta yi shiru tana ƙura mata ido. Annin ta fara tafiya ta ce, "Mu je, maza ki wanka ke ma." Ta fara binta kamar ma ta gane abin da Annin take nufi. Suna tafiya tana waiwaye har suka fita. Annin ta kai ta bedroom ɗinta ta zaunar da ita gefen bed ta ce, "Maza zauna a nan ki jira ni. Bari na haɗa miki ruwan wanka ko?" Tana faɗa ta wuce bathroom ɗinta ta haɗa mata ruwa mai ɗumi ta fito. Tana shirin yin magana ta ga wayan babu kowa a gurin. Da mamaki ta ce, "To ina ta yi kuma?" Ta fito ta yi following footstep ɗinta. Ta duba falo bata same ta ba, ta wuce bedroom ɗinsa. Tsaye ta ganta a bakin entrance na bathroom tana waiting fitowarsa. Anni ta girgiza kai ta ce ta kama hannuwanta, saurin kallon Annin ta yi ta kalli entrance ɗin. Anni cikin sanyi ta shafa kanta ta ce, "You don't worry yourself, daughter. Mu je, zai zo gurinki idan ya fito, kin ji?" Ta ƙura wa Annin ido. Annin ta kama hannuwanta suka fito. Har bathroom ta kai ta, ta rufe mata ƙofa ta yo waje. Almost 30 minutes da shigarta wanka ya shigo da shigarsa wanka. Almost 30 minutes da shiganta wanka. Da aka shigar da ita wanka ya shigo cikin shirin bacci. Anni ta kalle shi ta ce, "Yanzu ya za mu yi ne da ƙanwar taka?" Ya yi saurin kallon ta yana buɗe idanuwansa sosai ya ce, "Anni, ƙanwata kuma?" Ta yi murmushi ta gyaɗa masa kai. Ya taɓe baki ya ce, "Ka ji Anni, wai ƙanwata. Daga ganin ta yau har ma ta zama relative ɗinmu." Ta yi ‘yar dariya ta ce, "Sosai ma, tunda dai bata da kowa yanzu ai sai mu, ai ta zama ahalinmu." Ya sake taɓe baki ya ƙare wa ɗakin kallo ya ce, "Anni, where is she?" Ta ce, "A na sa mata ruwa ta yi wanka." Ya yi murmushi da gefen baki ya ce, "Anni, wai ita ce za ta yi wankan?" Ta ce, "Eh mana, wani abu ne?" Ya ce, "A'a, nothing." Ta kalle shi ta ce, "Ka faɗa dai idan ma da matsala." Ya girgiza mata kai. Ta kalle shi sosai ta ɗauke kai, ya zauna saman couch yana jira ma ta fito. Kusan mintuna 20 yana ta zaune ya ji shiru, ya kalli Anni da ta fito ta sake shigowa ɗakin yana squeezing face. Anni ta kalle shi ta kalli ƙofar bathroom da ke rufe a lokacin da mamaki a fuskarta ta ce, "Wai har yanzu ma bata gama ba?" Ya girgiza kai ya ce, "Eh." Wucewa ta yi wajen ƙofar toilet ɗin ta yi knocking. Mintuna 2 sannan ta buɗe ta shiga. Tsaye ta ganta sai raba idanuwa take, bata yi wankan ba. Ta dinga mamaki, thought she knew something was wrong with her brain. Leƙowa ta yi ta gan shi yana kallon ƙofar kamar ma yana tunani. Ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Habibi, ka jira, bari mu mata wanka." Ya jinjina kai ya taɓe baki kaɗan ya ɗan tuna abin da ta yi masa. Anni ta koma ta yi mata wanka, ta wanke mata kanta da ya yi datti, sannan suka fito tana riƙe da hannunta. Ya ɗago kanshi a hankali ya kalle su. Santala santalan ƙafafuwanta idanuwansa ya fara sauka, ya dinga ɗagowa a hankali har ya kai kan goshinta da gashin kanta da yake yalƙi. Gabansa ne mugun faɗuwa da suka haɗa ido. Ya ɗauke kanshi daga kanta ya kalli Anni a rikice yana miƙewa tsaye ce, "Anni, good night."
Ta kalle shi ta ce, "To, Allah ya bamu alkhairi." Ya fita yana amsawa. Ta bi shi da kallo, ganin ya fita kamar ma za ta bi shi. Anni da ke riƙe da hannunta ta kai saman stool ta zaunar da ita, sannan ta ja ta rufe ƙofa. Ita ta yi mata kwalliya, ta gyara mata gashinta, ta yi masa tufka ɗaya ya sauka saman shoulder ɗinta. Ta buɗe closet ta ciro mata wani sleeping gown mara nauyi da ta siya da jimawa ya yi mata kaɗan tana ijiyarsa. Ta je ta sake buɗewa a ɗayan bedroom ɗin take ajiye wasu kayayyaki idan an yi odan su ya zo. Ta zaɓa mata inner wears masu kyau. Ta dawo ta ganta a tsaye sai kalle-kalle take saboda da ta fito rufe ƙofa ta yi, shi yasa ma bata ma samu damar fita ba. Amma in ba haka ba da ta fita. Ta yi murmushi sannan ta kama ta, ta sanya mata kaya, ta kama hannuwanta ta kai ta saman gado ta ce ta zauna a nan. Abinci ta je kicin ta haɗo mata ta dawo tana bata tana ci tana kallon ta har ta ƙoshi. Annin ta yi mata murmushi sannan ta fita da kaya ta dawo. Still dai a tsaye ta ganta kamar ma wacce ma ta haɗe a safiyan tayan mashin. Kama ta ta yi suka zauna shiru har ƙarfe 11 tana zaune. Da Annin ta gama abun da za ta yi lokacin tana hamma, cause a time ɗin Nuras ya sake dawowa, abun da ya zo yi dama kenan. Ganin da ya mata ya sa shi fita ɗazun babu shiri ya mata allurai suka yi sallama da Anni. Ganin da ya mata ɗazun shine ya sanya shi fita babu shiri ya zo yi mata allurai suka yi sallama da Anni. Kama ta ta yi Annin ɗin a hankali ta kwantar da ita ta rufe ta saboda sanyi. Ta yi musu deactivating light, ta yi musu addu'a, ta tofa duka H na ɗakin sannan ta kwanta ita ma. Da safe Annin ta fita kicin a round ƙarfe 7, ganin tana bacci har a lokacin sai bata kulle ƙofa ba, ta bar shi a buɗe. Suna ta aiki a kicin ita da Barira. Wajen ƙarfe 9 sun gama abun da suke, ta dawo da niyyar ta tashe ta ta yi mata wanka. Tana shigowa ta iske gurin da ta kwanta babu kowa. Annin ta girgiza kai ta juya bedroom ɗinsa da take tunanin tana can ta nufa. Daidai za ta shiga ta jiyo muryarsa cikin faɗa-faɗa yana mata masifa zuwa masa ɗaki. Ta tsaya masa a kai yana bacci. Annin ta ƙarasa da sauri ta kamo hannuwanta, ko magana ma bata yi masa ba. Ta wuce da ita bedroom ɗinta, ta mata wanka, ta shirya ta cikin wasu English wears, riga da skirt. Sosai ta yi kyau, kayan sun zauna mata daidai. Ta ba ta abinci sai da ta ƙoshi sannan ta ƙyale ta. Bayan Nuras ɗin ya fito ya yi break ya duba ta sosai. A nan ne ya tabbatar tana da damuwa, sai dai kan kuma al'amarin nata ya shige masa duhu because ba hauka take da Allah ya ɗora mata ba, kamar ma mahaifiyarsa. Ya kalli Anni da damuwa a fuskarsa ya ce, "Anni, matsalar nan fa ina tunanin ba na asibiti ba ne." Anni ta yi shiru tana kallon sa har ma ya gama faɗa mata kan matsalar. Ta juya ta kalli inda take kwance tana bacci ta ce, "Yanzu ya za mu yi kenan?" Ya ce, "Ina tunanin ko za mu gwada kai ta gurin malaman addini, mai bi a dace a can ko?" Anni ta ce, "To shikenan, zan sa a tambaya mana a cikin gari. Idan Allah ya sa an dace sai mu je a duba ta." Anni ta ce, "To shikenan, ba damuwa." Ya jinjina kai ce, "To, Allah ya sa a dace." Ta ce, "Amin." Kusan kwanakin ta 10 a gidan Anni na bada cikiyar a nema mata malaman da suka iya ruƙiyya. A cikin sati na uku Allah ya sa aka dace, aka turo mata address ɗin malamin. A ranar da aka faɗa mata an samu malamin ta faɗa wa Nuras, ya ce washe gari da za su je insha Allah, gudun ma sake ɓata lokaci. Da safe Anni tana kicin kamar kullum, to tun washe garin zuwanta gidan da ta fita sakamakon barin ƙofa a buɗe. Anni take rufe ta idan za ta fita. Ranar sai aka samu akasi, Annin ta manta ma bata yi locking door ɗin ba. Tana can kicin suna aikin haɗa breakfast ita da Barira. Duka fitar Anni a ɗakin babu jimawa ta farka tana ta kalle-kalle. Ta sauko daga saman gado ta tsaya. Ƙofa ta hango a buɗe, da sauri ta juya ta yi hanyar fita. Kai tsaye ta nufi hanyar bedroom ɗinsa cause bata manta ba. Har ta kawo bakin entrance, yadda ta taho ba za ka taɓa tunanin akwai abin da zai dakatar da ita ba. Amma sai ta ci birki a nan ta kasa ƙarasawa tana rarraba idanuwa. Muryarsa ce take tashi cikin daddaɗan sautinsa yana karatun Alƙur'ani cikin Suratul Baƙara. Ya zo daidai akan aya ta 110 ta 102, Wattaba'u. Bai san ma da zuwanta ba saboda ya tattara natsuwarsa akan karatun da yake. Wani irin gurnani ta fara yi a loton numfashinta ya fara sama-sama, ta ci gaba da fisgarsa da ƙyar. Tana daga tsaye ƙafafuwanta suka fara rawa kafin a yi taking time jikinta duka ya ɗauka. Yana ci gaba da karatunsa daga inda yake zaune saman prayer mat, ya jiyo sautin kamar faɗuwar abu kusa da entrance ɗin shi. Sai da ma ya kai aya sannan ya waiwaya, ganin babu kowa a gurin ya taɓe baki ya ci gaba. Ko aya ɗaya bai sake kaiwa ba ta kurma wani irin gigitaccen ƙara da ya sa dole ya dakata, ya miƙe tsaye da sauri gabansa yana faɗuwa.
Daidai yana fitowa Anni da Barira suna ƙarasawa gurin cikin sauri. Kwance take a ƙasa ta mimmiƙe, idanuwanta sun kafe, baka ganin ciki sai zallar fari. Ga wani irin gurnani da take kamar dabbar jeji. Suka yi tsaye a kanta, duk sun kasa taɓa komai bare ma su iya ɗaukar ta su fita da ita. Anni ta yi ƙarfin hali ta ce, "Habibi, ina ganin ya kamata fa mu tafi da ita gurin malamin nan yanzu." Ya kalli Anni fuskarsa da damuwa ya ce, "Anni, yanzu?" Ta ce, "Eh, yanzu mana, maza taimaka ka kawo mota a kai ta." Ya kalle ta ya kalli Anni ya ce, "Ni kuma?" Ta yi saurin ɗagowa ta kalle shi ta ce, "Kai ɗin mana, ba kai ne namiji ba kuma ma dai ai kai ka san tafi ƙarfin mu ko?" Ya sake kallon yadda ma ta yi, ya ɗago ya kalli Anni yana maraicewa ya ce, "Please Anni, ku dai kama ta ku kai ta ku biyu." Ta ɓata rai ta harare shi tana barin gurin ta ce, "Idan ma ba za ka yi ba ka bar ta a nan, idan na fito sai ka goya min ita a bayana kawai." Yana jinjina kai ta ce haka ya. Yana jin hakan ya san magana ta faɗa mishi. Babu shiri ya koma cikin room ɗinsa, da sauri ya ɗauko car keys ɗin shi ya fito. Anni ta dawo tana sanye da hijabi, ya sunkuya ya ɗauke ta suka fita. Anni tana ba ma Barira saƙo ta kula da gida da Hauwa da ke ɗaki. To ta san ma har su dawo ma ba lallai ne ma ta farka ba. Su ma insha Allahu za su dawo yanzu ba jimawa ba. Ta amsa mata tana biye da su har ma ta raka su bakin mota. Ya buɗe back seat ya kwantar da ita, Anni da shi suka shiga front seat, ya ja mota suka fita. Suna tafiya Annin ta ga bai tambaye ta inda za su biya. Ta juya tana kallon shi ta ce, "Dama ka san gurin ne?" Ya ɗan kallo kaɗan ta jikin mirror ya ci gaba da driving ya ce, "Eh." Mota ya remaining silence. Ya yi remaining silence a motan. Baka jin motsin kowa sai sautin groaning ɗinta. Har ma suka shiga unguwar Yakasai babu ɓata lokaci ya sake yin magana yana ta bin kwatance da ake masa. Suka tsaya bakin layin ya gyara parking da yake gidan malamin babu nisa daga inda ma suka tsaya. Suka fita ya ɗauke ta har suka ƙarasa ƙofar gidan malamin. Sun ɗan tarar da mutane zaune a ƙatuwar rumfar gidan. Suka tsaya kaɗan yana riƙe da ita har lokacin suna ta jira har mutane suka ragu. Aka yi musu iso gurin shi suka shiga. Ya kalle su yana musu barka da zuwa, ya nuna wa Nuras ɗin gefe ce ya ajiye ta. Suka gaisa da shi cikin mutunci. Bai tambaye shi abin da yake tafe da su ba ko dan ganin ma yanayin da yake ciki kaɗai ma ya sa shi fahimtar inda matsalar take. Ya kalle ta ya murmushi kaɗan, ya kalli Anni ya ce, "Tana da tsarki?" Annin ta ce masa eh. Ya ce, "Alwala fa?" Anni ta ce a'a. Ya kalle ta ce, "Ku shiga da ita cikin gida a yi mata alwala." Annin ta amsa tana ta kallon Nuras, "Ɗauke ta mu je." Babu musu ya ɗauke ta suka shiga cikin gida. Aka ba su ruwa a buta, yana riƙe da ita a jikinsa Anni ta yi masa alwala. Sannan suka dawo gurin malam, har a lokacin bata daina wannan gurnanin ba. Malam ya ce, "Ajiye ta, kalli gabas." Ya sauke ta daga jikinsa. Ta kalli gabas. Malam ya saka aka kira masa ɗansa guda ɗaya ya ce, "Zauna ka riƙe min manyan yatsunta na ƙafa." Ya riƙe su da kyau kamar ma yadda malam ya ce. Nuras da Anni suna gefe suna kallon ikon Allah. Malam ya riƙe goshinta ya fara karanto ta'awizi, ya yi basmala, after then ya fara karanto ayatul ruqiyya. Wani irin gigitaccen ƙara ta yi ta runtse idanuwanta, hawaye suka fara bin fuskarta. Nuras ya ji gabansa yana ta faɗuwa tunda ta yi ihun ya ji yana neman rasa natsuwarsa. Anni da ke gefensa ta dinga shafa kansa a jikinsa har ma a jikinta. Ta dinga shafa kanta a jikinsa har ma ya ɗan samu ƙwarin gwiwar ci gaba da zama, amma duk a tsorace yake. Malamin bai saurara da karatu ba har ma sanda aljanun nan da ke jikinta suka ce za su yi magana. Yana ta karatu sai da ma ya tabbatar ya galabaitar da su sannan ya dakata suka yi magana da kansu. Duk abin da ya faru sai da suka bashi labarin, su ma ba laifinsu ba ne, turo su aka yi su shiga jikinta. Ya ce, "Wane ne ya aiko ku?" Suka amsa masa, "Shugabanmu ne ya aiko mu." Ya yi murmushi ya ce, "Ƙarya kuke, za ku faɗa min gaskiya ko sai na ƙone ku?" Suka yi shiru ba su ce komai ba. Ya sake maimaita, nan ma shiru. Ya kalli ɗansa da ke riƙe da ƙafafuwanta ya ce, "Riƙe sosai mu ci gaba." Yana faɗa ya ci gaba da karatu, tana ta kuka da iface-iface, bai dakata ba sai da ma ya sake galabaitar da su. Sannan ya maimaita tambayar wane ne ya aiko su. Babu gardama ko taurin kai suka ce, "Shugabanmu ne." Ya ce, "Me ta yi masa zai aiko ku ku shiga jikinta?" Aljanin da ke magana a jikinta ya ce ba shi ta yi wa ba. Malam ya ce, "Wane ne to?" Ya ce, "Matar babanta ce." Malam ya yi murmushi ya ce, "Kada ku yi min ƙarya, kun san ma zan ƙona ku ko?"
Aljanin ya ce, "Ba ƙarya muka yi ba, ita ce ta sa shi ya yi mata aiki, shi ne ya aiko mu muka shiga jikinta." Ya ce, "Saboda me?" Aljanin ya ce, "Saboda soyayyar da mahaifinta yake mata ta yi yawa." Malam ya jinjina kai ya ce, "A matsayin me aka aiko ku ku yi a jikinta?" Suka ce, "Mu haukatar da ita ta fita ta bar gida." Malam ya sake jinjina kai ya ce, "Ku kuma sai kuka shiga jikinta ko?" Suka yi shiru ba su amsa ba. Ya ce, "To da ku ake amfani ana cutar da bayin Allah ba? Bayan ma kuma bayinsa ne, kuma ku ma bayinsa ne. Za ku je za ku tarar ma da shi. Shin ba kwa tsoron haɗuwar ku da shi ne?" Suka ce, "Muna ji." Ya ce, "Ƙarya kuke yi, da kuna jin tsoron shi da wani abun ma ba ku yi shi ba. Yanzu za ku fita daga jikin baiwar Allah ko kuma kuna so ma mu ci gaba da fafatawa ne ni da ku?" Suka yi shiru ba su amsa ba. Ya sake maimaita nan, nan ma shiru. Malam ya jinjina kai yana kallon su. Anna ya ce, "Ba za su tafi ba da daɗin rai ba, dole sai an ƙona su." Yana faɗa ya ci gaba da karatu. Ihu ta ci gaba da yi can da suka ji azaba suka amsa, "Za za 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 mu fita. Ka yi haƙuri, za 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 mu fita." Malam ya dakata ce, "Za ku fita?" Suka ce, "Eh, za mu fita." Ya ce, "Maza ku fita, ta ina za ku tafi?" A gaggauce suka ce, "Ta ƙafa." Ya girgiza kai ya ce, "Ban amince ba." Suka ce, "Ta baki." Nan ma ya ce, "A'a, ku dai zaɓi wani gurin." Suka ce, To ta hanci." Ya jinjina kai ya ce, "To ku yi min alƙawarin idan kun tafi ba za ku sake dawowa ba. Ba za ku ƙara dawowa jikinta ba." Suka yi shiru ba su amsa ba. Ya ce, "Ko na ci gaba da karatu ne?" Suka ce, "A'a, za mu tafi." Ya ce, "To ku yi alƙawarin ba za ku sake dawowa jikinta ba." Suka ce, "Mun yi." Ya ce, Idan kuka sake kuka dawo aka sake kawo min ku nan, zan ƙona ku. Kun amince?" Suka amsa sun amince. Ya ce, "To ku yi ban kwana sannan ku yi gaggawar fita haka." Aka suka yi yadda ya ce. Ta shiga jera atishawa daga cikin gida. Malam ya sa aka kawo masa wuta a kasko. Ana kawowa ya dinga banka mata turaruka da ruwan addu'a. Ba a jima ba ta shiga ware idanuwanta. Malam yana kallon ta ya ce, "Ya sunanki?" Ta juya ta kalle shi, ta kalle su Anne da ke zaune da manyan idanuwa. Cikin muryar mai ban tausayi ta ce, "Ina ne nan? Waye ya kawo ni nan? Ina abba na yake?" Malam ya sake kallon su ya murmushi ya ce, "Alhamdulillah ala kulli halin, yanzu kam ta dawo." Ta sake yin yan dube-dube ta ce, Ina Banitta take?" Aka rasa ma wanda zai bata amsa, sai malam ya ce, "Yarinya, menene sunanki?" Ta fashe da kuka a hankali ta ce, "Nusra." Malam ya kalli su Anni da ke gefe cike da al'ajabi ya ce, "Alhamdulillah." Anni da Nura suka masa sannu da godiya. Ya yi murmushi ya haɗa musu magunguna da za su yi amfani da su da za su sake taimaka mata. Anni ta yi masa alƙawari sosai ta yi masa alkhairi sosai saboda ya faɗa musu ba a biyansa, sai dai mutum ya ba da sadaka da abun da ya niyya. Suka sake masa godiya, sannan Annin ta riƙo hannunta ta ce, "Tashi mu tafi gida, daughter." Ta ɗago ta kalli Anni tana share hawaye, sannan ta miƙe a hankali jikinta a sanye suka yi wa malamin sallama suka fito. A mota suka tarar da shi zaune ya yi shiru yana tunani. Suka shiga suka zauna. Annin ta kalle shi kaɗan ta ga fuskarsa da damuwa ta ce, "Sannu habibi." Ya yi ajiyan zuciya ya ɗaga kanshi ya kalli Nusra da ke baya zaune ta jingina kanta da seat tana hawaye. A hankali ya dinga driving cikin natsuwa har suka ƙaraso gida. Malam Buba da ke bakin gate ya yi musu barka da dawowa. Suka ƙarasa ciki ya yi parking. Anni ta fito ta buɗe mata ƙofa, ta fito a hankali tana kallon gida. Ta riƙe hannuwanta suka wuce ciki. Nuras ya biyo su da ledar magunguna. A falo ya tarar da su Anni tana amsa gaisuwar Barira. Ya ba wa Anni ledar yana sake kallon ta, har a lokacin bata daina ajiyan zuciya ba. Annin tana masa sannu ya amsa ya wuce bedroom ɗin shi. Annin ta juyo ta kalle ta a hankali ta ce, "Daughter, mu je ki wanka ki break." Ta ɗago a hankali ta kalli Anni, hawaye yana sauko mata ta ce, "Mama, dan Allah ina ne nan? Ban san ku ba." Annin ta yi ajiyan zuciya ta ce, "Mu je ciki zan faɗa miki." Ta miƙe a hankali tana riƙe kanta da take jin yana yi mata ciwo suka nufi bedroom ɗin Anni. Ta haɗa mata ruwa ta yi wanka sannan ta fito mata da wasu kayan ta saka, ta kawo mata breakfast ta ci, sannan Annin ta ce ta kwanta ta huta, idan ta tashi za su yi magana. Ta amsa jikinta ya yi sanyi, bata jima sosai da kwanciya ba bacci ya ɗauke ta. Har bayan azahar bata farka ba, sai da Annin ta ga lokacin sallah ya yi nisa sannan ta zo ta tashe ta ta ce ta yi sallah. Ta amsa sannan ta wuce bedroom ɗinta ta ɗauro alwala ta dawo ta tada sallah. Bayan ta idar Annin ta ce ta je ta ci abinci yana dining. Ta girgiza kai a hankali ta ce, "Na ƙoshi." Annin ta kalle ta ce, "A'a daughter, rabonki da abinci fa tun na safe." Ta kalli Annin ta ce, "Ba na jin yunwa." Annin ta ƙura ta da ƙyar ta je falo ta ce, "To."
Bayan ta gama ta zauna shiru tana tunanin me ta zo yi a gidan nan. Annin ta kira ta suka koma bedroom, ta zaunar da ita. Bayan ta natsu ta yi mata bayanin duk abin da ya faru da dalilin zuwanta gidan. Ta dinga kuka bayan ta ji labarin abin da ya faru da ita. Annin ta rarrashe ta har sai da mata yi shiru. Sake kwantar mata da hankali Annin ta yi, ta mata alƙawarin zuwa gobe idan ta huta sai su je gidansu. A tsorace ta kalli Annin tana girgiza kai ta ce, "A'a Anni." Ta ce, "Me yasa?" Ta sake fashewa da kuka. Annin tana rarrashin ta sai da ta saurara da kukan sannan ta ce, "Tsoro nake ji." Annin ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai faru insha Allah." Ta girgiza kai tana cewa, "Ba na son zuwa." Annin ta ga hankalinta ya fara tashi ta ce ta yi shiru. To za su zo, za su je ta faɗa mata adres ɗin gidan. Tana share hawaye ta ce, "Kada ku je kuma, ko kun je ba za su yarda da abin da za ku faɗa ba." Annin ta kalle ta ce, "Saboda me ba za su yarda ba?" Ta sake share hawayen da suka zubo mata ce, "Because of my stepmother." Annin tana ta kallon ta ce, "Your stepmother?" Ta girgiza kai ta ce, "Duk abin da ta ce yayi shi yake yi, ba zai yarda ba shi ma." Annin tana jinjina kai da ta tuno maganar da aljanun nan suka yi da malam, sai ta yi shiru tana tunani a ranta. Zuwa wani lokaci ta ɗago ta kalli Nusra ta ce, "Ba ni dai adres ɗin gidan. Idan mun je ba su yarda ba shi kenan mun fita haƙƙinku duka." Ta goge hawayenta ta faɗa wa Anni adres ɗin. Suna gama maganar Annin ta ce, "Ina ta aje ma ledar da ta bada ɗazun? Ina ta aje ledar da ta bata ɗazun?" Ta miƙe a hankali tana ɗagowa suka haɗa ido da shi, yana tsaye daga bakin ƙofar bedroom ɗin. Ta sunkuyar da kanta ta wuce kamar ma wacce ƙwai ya fashewa a ciki. Ta ɗauko ta dawo. Anni ta sa Barira ta kawo mata garwashi a kasko ta turare mata jikinta da hayaƙi. Washe gari da rana Annin suka shirya ita da Nuras za su je gidan su Nusra. Tun da ta ga suna shirin fita hawaye yake ta zubo mata, ta ɗaga kanta a hankali ta kalle su. Annin ta yi mata sallama suka fita. Gidan ba ɓoyayye ba ne kamar yadda ma ta bata adres ɗin, haka suka dinga bin kwatancen har suka tsaya bakin gate ɗin gidan. Babban gida ne sosai na alfarma, daga gani ka san masu gidan suna hutawa sosai. Ya yi parking a bakin gate suka fita tare. Annin tana gaba yana bin ta suka yi knocking, gate man ɗinsu ya buɗe yana kallon su ya gaishe ta. Annin ta wuce tana amsa gaisuwarsa suka nufi cikin entrance ɗin gidan. A bakin ƙofa suka tsaya suka danna doorbell. Mintuna 2 suna tsaye a wajen sannan aka zo aka buɗe. Sanye take da baƙin siket da ya tsaya ƙasan gwiwarta sai white long sleeve na mata. Wuyanta da butterfly baƙi, kanta ya sha kitson attach. Yanayin shigarta shi ya bayyana musu matsayinta na Kiristan a mai sabansu. Ya taɓe baki yana ɗauke kai don yadda ma ta yi tsaye ta kafe su da ido. Annin ta yi mata murmushi kaɗan kafin nan ta tambaye ta, "Are you here?" Ta kalli Annin ta kalli Nuras da fuskar rashin fahimta ta ce, "Who are you looking for?" Nuras ya kalle ta ya irin a ƙyanƙyame ɗin nan ya yi siririn tsaki. Duka duka suka kalle shi a tare. Ya banka mata rara bai ce mata komai ba. Annin ta sake kallon ta ce, "The owners of the house." Gyaɗa mata kai ta yi ta ba su hanya suka shiga falo. Aljannar duniya, komai na more rayuwa zai yi wahala a ce babu shi a cikin gidan. Ta nuna musu armchairs ta ce, "Sit here, let me give her a call." Shi dai Nuras kallon gidan kawai yake yana mamakin dalilin da zai sa har a yi mata wani abu don a cutar da ita. Suna zaune Miss Saba ɗin ta ɗauki telefon ta kira ta sanar da matar gidan akwai baƙi a ƙasa. Mintuna kaɗan ta ijiye ta faɗa musu tana zuwa. Anni kaɗai ta amsa. Sun ɗauki mintuna sama da 30 suna jira. Nuras ya miƙe tsaye cikin ɓacin rai ya ce, "Anni, let go home, ba za su fito ba fa." Tashin hankali. To, kun dai ji yadda ɗan mace yake tafiya. Zan dakata a nan wurin, baby ayi haƙuri ko? Za mu dakata a nan wurin sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. In mun dawo a littafi na gaba za ku ji yadda za ta kasance. Shin ma ko dai ƙanwarsa ce wannan ɗin, wa ya sani ma? Ko ‘yar uwarsa ce, wa ya sani ma? To, yanzu dai labari yanzu aka ɗiga kaɗan daga cikin labari. Labarinmu mai tsayi ne sosai. Ba zan dai ce muku zai kai 100 ko 120 ko 80 ko 90 ba, saboda ba zan iya hasashen nawa zai je ba, amma dai yana da tsayi ko?